Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hausawa kan ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ne ranar da kotun majistiri ta sanya domin yanka wani zakara da yake haɗa faɗa tsakanin maƙwabta. Kwaji mu don jin koshin an yanka wannan zakara ko akasin haka. Yayin da aka kai azumi na 16 a bana, al'ummar wasu unguwanni a nan Kano sun ce da ido ɗaya suke bacci saboda aika-aikar 'yan daba. Ita kuwa hukumar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta kama matasa sama da 300 a nan Kano da miyagun ƙwayoyi, kwaji yadda wannan hukuma ta yi wannan namijin aiki. Muna tafa da muhimman fannonin nan namu guda biyu na rayuwar amare a Ramadana da kuma gare ki ‘yar uwa musulma. Kana mu karkare shirin da wata kotu da ta aike da aminin mijin wata mata zuwa kurkuku bisa lallashin abokin matarsa. Duka ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo, da fatan kuma mun sha ruwa lafiya. Allah i karɓi dukkanin ibadunmu amin, ya sa muna daga cikin bayin da za a ‘yanta a cikin wannan wata. Kafin mu tsunduma cikin shirin bari mu ɗauki tambihin Ramadana daga bakin Malam Nuruddin Muhammad wanda ya kira ga al'ummar musulmi da su sake duba ayyukansu da suka yi a goman farko domin gyara kurakuran da suka yi a goma ta biyu.
Lallai akwai abubuwa da mutum ya kamata ya gudanar da su a wannan goma na tsakiya wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya shigo da mu. Abu mafi girma da ake so duk wani mumini ya aikata a waɗannan goman tsakiyan su ne ya yi waiwaye ya duba me ya aikata a goman farko, domin duk kurakuran da ya samu ya gyara su a waɗannan goma na tsakiya, duk nasarorin da ya samu ya dage ya ci gaba da aikata su ko ya ƙara akan haka. Wannan shine abu mafi girma da ake so duk wani mutum ya aikata, wato mutum ya fara hisabi wa kansa, ka leƙa baya goman farko da ka yi, ka ga me ka gudanar. Kuma abubuwa guda biyu ake so ka yi bincike a kai. Na farko, shin zunuban da kake aikatawa kafin Ramadan ka iya guje musu ka daina aikata su gaba ɗaya a waɗannan goman farko na Ramadan ɗin? Alhamdulillah in ka iya guje musu, alhamdulillah ka zama cikin zaɓaɓɓu bayi na Allah Maɗaukakin Sarki. To amma idan kuma ka leƙa ka ga cewa zunuban da kake aikatawa kana ci gaba da aikata su, ko kuma ka ga cewa baka iya barin su duka ba, ka bar wasu ne baka bar wasu ba a goman farko, to lallai fa akwai matsala, matsala mai girman gaske wacce in baka gyara ta ba za ta iya kai ka jahannama direct.
Malam Nuruddin Muhammad kenan, malamin addinin Musulunci. Hausawa kan ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To a nan ranar ce ba ta yi ƙarya ba kuma uwar ɗiyan ba ta ji kunya ba. A yau ne ranar da kotun majistiri ta sanya a matsayin ranar da za a yanka zakaran nan da ke haɗa faɗa tsakanin wasu mutane mazauna gida ɗaya. Da safiyar yau ne aka yanka wannan zakara, kamar dai yadda kotun ta yi umarni, dama dai tun da fari dai wannan mutum mai suna Malam Yusuf mazaunin unguwar Ja'in ya yi ƙarar maƙocinsa Isiyaku Sha'aibu a kotun majistiri mai lamba 25 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Wali, inda ya zargin zakaran maƙocin nasa yana hana shi bacci da yawan cara da yake yi babu ƙaƙƙautawa, inda kotun ta yi umarnin yanka wannan zakara, kuma mai shi ya ce dama yau Juma'a ne lokacin da za a yanka shi, wato ranar da ake gudanar da hutun Good Friday. A yau filin Inda Ranka ya tuntuɓi Malam Isiyaku Sha'aibu don jin koshin an yanka wannan zakara ko akasin haka, inda ya sanar da mu ta wayar tarho cewa tuna ka yanka wannan zakara da safiyar yau kamar dai yadda kotun ta umarni. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah shine ya tuntuɓi Malam Isiyaku Sha'aibu ta wayar tarho, ya kuma shaida masa cewa dama zakaran na yara ne aka ba su a ƙauye, shi yasa aka ɗan ajiye shi ya ƙara girma a sha dabge. Ya ce ya yi mamakin yadda maƙocin nasa ya kai shi ƙara a kan zakara. To wannan kenan. Yanzu kuma sai yadda ake samun faɗace-faɗacen daba a wasu unguwanni, al'ummar unguwannin Makwarari, Kwalwa da Lalloki, har ma da Kwanar Goda da Sheshe sun bayyana yadda suka ce suna bacci da ido ɗaya bisa yadda matasa suka uzura musu da faɗace-faɗacen daba da ƙwacen waya. Ko da yake jami'an sintirin waɗannan yankuna Sun ce kullum yadda suka ga dare haka suke ganin rana domin kwantar da tarzoma. Baturen 'yan sanda na Jakara yana ba su haɗin kai wajen samar da tsaro, amma fa yanzu jiya yau, don haka suke neman mahukunta su shigo cikin wannan al'amari kamar dai yadda 'yan bijilantin suka bayyana.
Kamar makwarari dai da shishi a kansu abin ya fi faruwa da kuma mazan ƙwarai.
Babban burin DPO Jakara da ke ba mu gudunmuwa da SO da suke ba mu gudunmuwa wannan tafiyas don mutum mu ga san abin da ake nema, tunda yanzu har DPO ya daga hannunsa ya ce dukkan wanda aka kama duk abin da ya kamata a yi masa, DPO ya jajirce ya ba da wannan gudunmuwa. Sa muke neman gudunmuwa da har kowanne al'umma iji wannan abin don a samu sauƙin da za a ce an daƙile wannan al'amarin saboda Annabi Muhammadu, saboda mutum mu ga san abin da ake nema a tafiyar da ake yi.
Muna neman ƙarin gudunmawa musamman masu unguwanni, don su suka fi muhimmanci a cikin al'umma, su suka san kowane ɗan iska wanda yake unguwarsu, su jajirce a zo a haɗa kai da duk wanda yake da laifi a fito da shi a zo a hukunta shi. Muna kira kuma da za mu taro na sulhu 20 ga watan nan.
Filin Inda Ranka ya tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, don jin martanin 'yan sanda wajen magance faɗace-faɗacen daban da yake ƙoƙarin dawowa a cikin wannan jiha.
Rundunar sandan jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta na sanar da al'umma cewa an dakatar da gudanar da al'adar nan ta tashe da ake yi a wannan wata mai albarka na Ramadan. Wannan ya biyo bayan yadda waɗansu ɓata gari ke fakewa da tashe su yi faɗan daba, ƙwacen waya, yi wa mutane ta'adi ko kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Haka zalika dokan nan ta hana kilisar dawaki da kuma jefa knock out tana nan daren dam, duk wanda aka kama to fa za a gurfanar a gaban kotu.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kano kenan, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya ƙarin haske kan faɗace-faɗacen daba da ke ƙoƙarin dawowa a cikin wannan jiha. Allah ka kiyaye mu da aikin da na sani. A nan kuma wani mutum ne ya kai ƙarar abokinsa wajen 'yan sanda inda ya zarge sa da zuwa wajen matarsa bayan da suka samu saɓani ya dinga lallasarta. Wakilin Sunusi Sha'aibu Musa na da ci gaban labarin.
Tun da fara da 'yan sanda ne suka mika Murtala Abdulmumini zuwa kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Kwana Huɗu PRP, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, bisa kunshin tuhumar lallashin matar amininsa da kuma bata bayanan gaibu. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa kunshin tuhumar amma ya musanta. Ana zargin dai Murtala da zuwa wajen matar abokinsa yana zance da ita kasancewarta matar aure. Inda shi kuma mijinta mai suna Isyaku Suleiman ya ji kishin hakan, nan take garzaya wajen 'yan sanda, su kuma suka tura su kotun. Bayan da aka karanto masa tuhumar ya musanta, amma kotu ta sanya shi a hannun beli. Idan ya cika zai tafi gida, idan kuma bai cika ba zai tafi gidan gyaran hali har zuwa ranar 15 ga watan 5 na shekarar 2023 domin ci gaba da sauraron shari'ar. Kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Numa ya rawaito mana.
An gaida Sunusi Sha'aibu Musa. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Kafin shirin namu ya ɗora, za mu ziyarci ofishin Aminu Bello a teburin 'yan talla. To madalla. A nan kuma hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ce ta tabbatar da ƙwacen tan 2.1 na ƙwayoyi tare da kama mutane 352 da ake zargi da dillancin ƙwayoyi a nan Kano. Kwamandan hukumar na jihar Kano Abubakar Idris ne ya bayyana hakan ga filin Inda Ranka, inda ya ce sun yi wannan kaman ne daga watan Janairu zuwa Maris ɗin da ya gabata. A cewar shugaban, mutane 208 maza ne cikin waɗancan adadi yayin da 44 suka kasance mata. Ya kuma ƙara da cewa ƙwayoyin da suka kama sun haɗa da kilogiram 955.3 na tabar wiwi da kilogiram 1,225 na kodin da tramadol. Sauran ƙwayoyin sun haɗa da giram 25 na hodar Iblis. Ga dai yadda tattaunawar Abubakar Idris Ahmad, shugaban hukumar NDLEA a nan Kano, ta kasance da filin Inda Ranka.
Cikin wannan shekaran daga farkonsa zuwa ƙarshen watan nan, wata na uku da ya wuce, mun samu kama mutane 352, wanda a cikinsu 308 maza ne, 44 kuma mata, a wato a cikin wata uku kenan. So waɗannan mutane ne wanda muka kama su da laifuffuka daban-daban, wanda muka samu akwai masu tabar wiwi da aka kama ta ta kai kilo 956, akwai ƙwaya haka nan kamar irin su tramadol da dai makamantan su codeine haka, shi ya kai kilo 1,225, za a iya cewa ton guda kenan. Sannan akwai cocaine mun samu gram 25, akwai heroin mun samu gram 14.
Kwamandan ya kuma ce babban ƙalubalen da hukumar take fuskanta a yanzu shine na shawo kan al'umma domin su baiwa jami'an hukumar bayanan sirri Da kuma kawo ƙarshen ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a faɗin jihar Kano. Ita kuwa Malama Zainab Jafar Mahmud Adam ta shigo a fanninmu na nasihohi ga mata mai taken gare ki ‘yar uwa musulma.
Hadisinmu na yau hadisi ne wanda aka karɓo shi daga sahabiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ummu Atiyya radiyallahu anha, inda take cewa qala lin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni, ma'ana ita Ummu Atiya take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita, bai halatta ba ga mace wadda ta yi imani da Allah madaukakin sarki, ta yi imani da ranar ƙarshe, ranar sakamako, ta yi takaba ga sama da kwana 3 ga wani ilface ga mijinta wanda take aurensa. Ga mijinta tabbas ba za ta sanya kwalli ba, ba za ta sanya sutura wadda aka rina ta, ma'ana sutura wadda take ta ado da ƙawa da kwalliya ba, sai fa sutura wadda take kadaran kada han sutura wadda ake sanya ta ba dan ado ko nuna ƙawa ko kyale-kyale ga mata ba.
An gaida Malama Zainab Jafar Mahmud Adam, Allah ijikan Malam Jafar Mahmud Adam ya sanya kuma yana Aljannatul Firdaus. Malama sai mu ce Allah ya ƙara basira, ya sa kuma laya teken rufi. A yau gidauniyar tallafin BUA nan Kano ta ci gaba da mika kayayyakin abinci a matsayin tallafi ga mabukata a nan Kano. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma da ya kasance a cikin tawagar tallafin ya aiko mana da rahoto.
Jirgin tallafin ya sauka a nan gidan Rediyon Freedom da Dala FM da asibitin masu yoyon fitsari da ke Kwalle da gidan masu lalura ta musamman da ke Tudun Maliki, sai kuma ya garzaya unguwar Geza da gurin Gawa da kuma Na'ibawa. Dukkaninsu kuma mutanen yankin sun amfana da wannan tallafi na abincin BUA. Da yammacin ranar kuma an kai da faffan abincin buɗe baki a masallacin Garba Edi da ke Jakara. Nan ma da mutane da suke samun abincin a kullum sun bayyana farin cikin su.
Abdullahi Ɗanladi, Jakara, masallacin Garba Edi. Ana kawo mana shinkafa jalof, a sa nama guda biyu da kunu da faro da dabino kuma. Alhamdulillah, abinci normal yayi abinci yadda kowa yake so a ji daɗi, haka abinci yayi. Ba iyayenmu tsofaffi duk muna jin daɗin abincin nan, alhamdulillah, ya dai Allah ya ji kan malam.
Sula Musa Takalmawa, ba wannan shekara ba, kowace shekara, da ɗanye da dafaffe, ɗanye har gida ake kai mana. Wallahi alhamdulillah ala kulli hal, dukkan bukatunsa na alhairi Allah ya biya masa, Allah ya ji kan mahaifinsa.
An gaida Aminu Abdu Baka Noma. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata baiwar Allah mai suna Fatima da take fama da lalurar rashin lafiya, inda mahukunta a asibitin Aminu Kano suka ce wannan baiwar Allah sai ta ajiye zunzurutun kuɗi naira 240,000, ta ce kuma ba ta da shi, a don haka take kira gare ku ya bayin Allah da ku taimaka mata. A nan ma dai filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani bawan Allah da ya nemi a sake sunansa, wanda yake neman taimakon tallafin karatu a jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, wanda aka rubuta masa naira 31,000, ya ce kuma ba shi da yadda zai biya wannan kuɗi. A don haka ne ya shigo filin Inda Ranka ya ce ya bayan Allah ku taimaka masa domin dai ya samu ya wancan karatu. Da fatan za a tare a agaza a taimaka ma waɗannan bayin Allah. To anan ma dai filin Inda Ranka yana kira ga wani bawan Allah, Muhammad Ibrahim Kunya, mai neman kuɗin aikin mafitsara har naira 70,000. Tuni wani bawan Allah ya share masa hawaye, a don haka muke roƙon Allah ya biya masa dukkanin buƙatunsa, ya sa Aljannatul Firdaus ita ce makoma. Duka-duka da haka ne kuma shirin Inda Ranka na wannan lokaci ya kammala, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a, ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai mashirin shirin Yusuf Bala Abdallah da kuma abokan aiki Amina Abdu Baka Noma da Zinira Garba Baban Ladi, Abdurrahman Hamisu na Madina da Abdurrahman Ado Baba ne suka yi jimirin sada ni da ku. Abdulkadir Yusuf Gwazar da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Daga nan Freedom Radio.